الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من حمده ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى، الحمد لله الذي قدر فهدى، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wanda ita ce gaisuwa ta ‘yan aljanna, wanda ta ƙunshi aminci kuma ta ƙunshi rahama, sa'annan ta ƙunshi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da waɗanda suka biyo shi da kyautatawa har ya zuwa ranar alƙiyama. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah da ya azurta mu da ganin wannan rana domin ci gaba da karatuttukanmu na addinin Musulunci. Sa'annan muna ƙara godiya ga shugaban makarantarmu, jagora Malam Tukur Lawal, da shi Sunna TV, Allah ya saka musu da alkhairi wurin ƙarfafa wannan karatu namu na ganin cewa wannan karatu yana ci gaba. Muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Sa'annan da mu da ku da muke halartar wannan guri, muna roƙo Allah ka kyautata mana niyyar mu, ka kuma ba mu lada irin wanda kake ba ma mutanen kirki, ka sa kuma mu yi tarayya a cikin abin da muka faɗa na daidai, ka ba mu ikon aikatawa da ɗabbaƙawa. A ƙarƙashin wannan, mun sani mun yi magana akan abin da ake tsara karatu na wannan zangon, shine na matsala ta zamantakewa, wanda dama tun da na gabatar mana da cewa Za a yi karatu ne akan abubuwa uku: zama da miji, zama da abokiyar zama, sa'annan kuma sai zama da 'ya'ya ta hanyar tarbiyyar 'ya'ya. A ƙarƙashin wannan yau kaman karatunmu zai ƙarƙare ne akan tikewar 'ya'ya. So amma kuma da na yi tunanin yin karatu akan matsalar 'ya'ya gaba ɗaya, kuma kawai sai wani abu ya hankalto da ni akan yin karatu akan abin da ya shafi 'ya'ya mata, domin kusan abu ne wanda yake a tun zamanin jahiliya har ya zuwa yau, cewa da yawan mu muna ƙyamatar haihuwar 'ya'ya mata. Dalili na daga ciki shine sai a ce suna da wahalan tarbiyya, suna da wahalan hidima. Yanzu hidiman sallah yanda ta zo haka, sai ka ji an fara cewa ke ai daɗin ki 'ya'yanki duk maza ne, kin huta, ba ki da wata hidima mai yawa. Ke ko da kike da 'ya'ya mata ke ce mai hidima, har ƙila wata ta ɗan yi tsaki tana jin haushin kasantuwarta da 'ya'ya mai 'ya'ya mata. To a ƙarƙashin wannan shi yasa na ga ya dace a ce a ɗauko sukutun da guda manya-manyan hujjojin da suke nuna muhimmanci akan 'ya'ya mata da kuma irin lagwada da mutum da Allah ya azurta da ɗiya mace zai iya samu wanda 'ya'ya maza gare shi kaɗai ba zai samu ba. A ƙarƙashin haka, a tattare da ni akwai wani littafi wanda ake ce mai Taujihat fi Tarbiyyatul Banat, ma'ana wasu fuskantarwa a cikin tarbiyya ta ɗiya mace. Za a gaya miki wasu irin abubuwa da ake son a karkatar da hankalinki don ki ji kina ɗimautuwa, kina murna da kiga Allah ya azurta ki da 'ya mace. Ashe ba abun baƙin ciki ba ne idan kishiyarki tana da 'ya'ya maza 10, ke kuma kina da 'ya'ya mata 10. Ashe za ki fita ma murna saboda samun falala ba tare da tunanin gado ba ko wani abu. Domin ko ba komi baki san da ke da mijin ba ma waye zai zama gawar fari. Balantana har ki tsammanin za ki samu wannan lagwadan na 'ya'ya maza, kina ganin za a raba rabi a ba ma ɗiya mace, a ba ma 'ya'ya maza, su ne suke da kaso biyu. Ya ce wannan littafi Sheikh Yusuf bin Hassan Alhammadi ya rubuta shi, littafi ne takaitacce, yana da shafi ne ƙwara 6. Malam ya yi gabatarwa tare da godiya zuwa ga Allah, yake cewa amma ba'ad, bayan haka, fahadithi ilaikum an hibbatu min hibbatu rabbil alamin. Yace labarin da zan baku shine daga cikin kyauta wadda Allah maɗaukakin sarki yake bayarwa, yamna'uha mai yasha an mai yasha, yana hana ta ga wanda ya so, wa yu'diha an mai yasha, kuma yana bama wanda ya so. Hibatun ta'annufin nufusi tayyibati ilaiha, wata irin kyauta ce wadda rai take daɗaɗa, take farin ciki saboda irin wannan kyautai. Wata ta'allaqul qulubi biha. Hadhihi al-fi'atu kanat mambuda fil jahiliya. Yace kuma zuciya take ɗan fare da wannan irin kyautar. Yace wannan abin ya kasance wani irin abu ne wanda abin kyamata ne a zamanin jahiliya, illa annaha fil islam laha sha'anun wa manzilatun ghaliya aliya. Yace sai dai a addinin musulunci wannan kyautar tana da wani irin mazauni da kuma wani irin ɗaukakakken guri a addinin musulunci. Sai ya ce innaha fi'atul banat, wannan ita ce ko kyauta irin ta wani runduna na 'ya'ya mata. Falbanatu hay'atun min hibatun min hibatullah. Ki sani fa ita kyauta ɗiya mace kyauta ce daga cikin kyautar da Allah yake ba mawa mutum, yukrimu biha may yasha, wala wanda Allah ya so ya karrama kaɗai yake ba ma ɗiya mace. Yace man khalqahu man khalqatahu man min khalqati, daga cikin halittun Allah, laha qadariha inda Allah, tana da wata irin Ƙaddara, wani irin mazauni a wurin Allah. Wa yadhharu hadha alqadar, kuma wannan ƙaddara ta bayyana ne ƙarara. Wa yatajalla hadha at-tashrif bi taqdimillahi jalla wa ala liman fi dhukur fi qawlihi ta'ala. Ma'ana ita fifikon ɗiya mace ya bayyana ƙarara ne a gurin Allah maɗaukakin sarki tun daga lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin ayar Alƙur'ani maɗaukakin mai girma, inda Allah ya fifita halittar ‘ya mace akan namiji ta hanyar fara gabatar da ɗiya mace akan ɗiya ɗa namiji. Allah maɗaukakin sarki yake cewa:
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, Allah maɗaukin sarki yana halittar abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inathan wa yahbu liman yasha'u dhukur. Allah yana ba ma wanda ya so ɗiya mace, kuma yana ba ma wanda ya so ɗa namiji. A nan gurin Allah maɗaukakin sarki sai ya fara ambatar halittar ‘ya mace akan ɗa namiji. Dalili ko malamai suka ce yana Allah na nuna fifikon ɗiya mace a gurin samun daraja da gata da mutum zai yi idan aka azurta shi da ɗiya mace akan ɗa namiji. Ashe kenan duk lokacin da kika wayi gari yau kin haihu, kin ƙara, kin ƙara mata, ba kamata yake ta salati kina baƙin ciki ba, kina tunanin ke zuciyarki an cika ki da me kayan wahala, kayan abu kayan, a'a, zuciyarki sai ta cika da nishaɗi da farin ciki. Ya zaki ki tarbiyyantar da ita? Ya zaki ki mayar da ita hafiza irin wannan? Ya zaki ki ga ta zama kan hanya madaidaiciya? To shine kawai mafitarki a lokacin da Allah ya azurta ki da ɗiya mace. Amma kina ganin Allah ya azurta ki da ya mace sai ki fara baƙin ciki, karki haka, karki haka, don hakan na daga cikin ɗabi'a ta jahiliya, saboda su jahilai a lokacin ma zuwa suke suna turbuɗe ta saboda sun haifi kayan wahala, sai a je a sa ta a rami a binne ta da ranta, saboda suna ganin an haifar da musu da wahala da aiki a kansu. To da haka daga cikin wannan ayar Allah maɗaukakin sarki yana tabbatar mana da muhimmancin ɗiya mace akan ɗa namiji. Yace wa kana Allahu jalla wa ala bayyana lana bi hadhihi al-aya anna hadha an-naw'u min an-nas in kana mu'akhiran haqiran la wazna lahu fil jahiliya fa innahu mutaqaddamun inda Allah jalla wa ala wa fi dinihi. Yace wa inir ayatul banat, ya ce lallai abin da ake nufi da tarbiyya ta ɗiya mace, ya ce wal qiyamu alaihinna, da tsayuwa akan su ƴaƴa matan, babu khairin wa masdarin fadlin liman qama bi haqqihinna, wani irin babi ne na alkhairi, wani kuma tushe ne, maɓuɓɓuga ne na falala idan Allah maɗaukakin sarki ya azurta ki da haihuwar ƴa mace, idan kika tsayi amma me da haƙƙinta. Yace wa addal wajib alaihi nahwahunna, kuma sannan mutum ya bayar da duk abin da yake wajibi akan waɗannan ɗiya matan. Yace qala jalla wa ala, da Allah madaukin sarki ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Da Allah maɗaukakin sarki ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, su fa dukiya da ‘ya'ya dukansu ado ne, ƙawa ce ta rayuwar duniya. Amma fa wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Su wannan baqiyatu salihat din su ne mafi alkhairi a gurin Allah wurin samun bubbugan lada, kuma mafi alkhairin cikar buri da mutum zai iya samu a rayuwar duniya da lahira. Sai ya qala Ubayd bin Umair ahlul kibar tabi'in, Ubayd dan Umair ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai yake cewa wa hada immatun fi tafsir, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri yake cewa qauluhu jalla wa ala, da Allah madaukakin sarki ya ce wal baqiyatu salihat, abin da Allah madaukakin sarki yake nufi, qala ya'ni al banatu salihat hunna inda Allah jalla wa ala.
Ya ce Allah na nufin ‘ya'ya mata ake nufi, su ne suka fi alkhairi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Libana'ihinna khairun thawaban, domin su ‘ya'ya mata in kika kiwata su, kika kula da su, su suka fi alkhairin samun lada a gurin Allah, wa khairun amala fil akhirah, kuma su za su ja miki cikar burinki a gurin Allah a cikin a ranar alkiyama. Yace liman ahsana ilaihinna, duk wanda ya kyautata musu. Ashe a nan in muka duba da wannan ayar za mu gane Allah maɗaukin sarki ya sa kin haifi ɗa namiji, kin haifi ƴa mace, kowa za ki sauke mai haƙƙin shi. To amma sai dai su haƙƙin mata yana fifita akan haƙƙin namiji, saboda kulawa, saboda tarbiyyarsu, saboda abin da za su buƙatuwa na yau da gobe. Akwai abubuwa da za ki iya shan wahala da sauransu a cikinsu. To kiyaye wannan, sai Allah maɗaukin sarki ya sa to ranar alƙiyama burinki na samun aljanna zai cika idan kika yi wannan. To ashe akwai abun murna, akwai abun farin ciki a gare ki, ki tsaya ki kula akan tarbiyyar ɗiyarki mace. Don idan kuma aka samu akasin haka, kika kuma samu tawaya gurin tarbiyyar tata, to ashe akasin aljanna kuma za ki samu. Allah ya kare mu. Don haka sai kin kula ƙwarai daga saurin wannan. Yace wahuna yas'alul mar'i, ya ce a nan mutum sai yayi tambaya, sai ya ce ma huwa thawabu alladhi rattabahu Allah jalla wa ala, wai wace irin ma lagwada ce da lada ne Allah madaukakin sarki ya ambata a nan, ala tarbiyatul banat duna dhukur, akan tarbiyyar ɗiya mace wanda namiji ba zai samu ba. Wa ma huwa khairul ma'mul alladhi sayajiduhu amamal bisababi ri'ayati wa ihtamamuhu banatahu. Yace wai kuma wani irin buri ne zai cika na mutum yayin da ya tarbiyyantar da ɗiya mace, ya kula da ita, ya himmantu gurin kula da ita. Yace wai wani irin ma buri ne? Bari to ai mana bayani. Yace qala Aqiba bin Amir qala Uqba bin Amir radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kuli yana cewa man kana lahu sanatu banatin, duk wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, fasabara alaihinna, yayi haƙuri da abin da zai yi musu na damuwa, na cutarwa, yayi haƙuri ya jure, wa at'imuhunna, kuma ya ciyar da su, wa saqahunna, ya shayar da su, wa kasahunna, ya tufatar da su, min jidatihi, a cikin abin da Allah ya bashi, ai min halihi wa ma manna Allah jalla wa ala alaihi, ma'ana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi min alghina, na wadata. Yace kunna lahu hijaban minan nar, waɗannan matan guda uku sun mishi hijabi da shiga wuta. A nan hadisi in muka lura da falalar shi shine duk lokacin da Allah ya azurta ka da 'ya'ya mata, to kaman Allah maɗaukakin sarki ya baka tikitin shiga aljanna ne. Kawai sai dai in ka so ka kiyaye, amma ta wani sharaɗi? Hadisin sai ya kawo mana cewar sai ka yi haƙuri bisa dukkan yanayin da zai iya zuwa ma na wahala a cikin tarbiyyarsu, sai ka jure. Na biyu ya ce sai ka ciyar da su, sai ka yi ƙoƙari wurin kula musu da cinsu da shansu. Kun san ita ‘ya mace tana da wani abu da duk lokacin da ɗiya mace ta rasa wani abu a gurin iyayenta, to daga lokacin tarbiyyarta ta fara lalacewa kenan. Dalilin shine ita ‘ya mace abin da ake so, in dai abu bai saba ma shari'a ba, ta nema iyaye su mata, to su mata. Amma akasin haka zai sa ta fara fita, a fara jan ra'ayi da wannan abin da take so, sai a fara lalata miki tarbiyyarta. Misali, ƙawa gare ta, tana da wannan ƙawar, tana ganin ƙawar nan tata kullum cikin kayan ado, cikin kayan kwalliya. Lokacin da yarki ta fara zama budurwa, misali ta zama haka, a lokacin za ta fara sha'awar kwalliya da kyautata ma jikinta da kulawa. Tana buƙatar kulawar uba da uwa, musamman aka ce uwa ba ta da hali, to a wannan a lokacin uba dole ya ƙara ƙarfafuwa akan wannan faudar da za ta shafa, man da za ta shafa, ɗan turaren da za ta sa a gida ta ɗan ji jikinta ya ƙamshi. Tana ganin tana shiga cikin ƙawaye za su kwalliya, suna da wannan, suna da wannan, to kai ma a lokacin uba sai kai ƙoƙari wurin samar mata da wannan. A'a, sai iyaye ba su ba, a hankali a hankali a hankali, ran nan sai wannan ƙawar ta fara ja mata ra'ayi. Kin ga wai ke ya aka ni babanmu na yi na yi ya mun kaza, ko mamanmu na yi na yi ta mun kaza ta ki, ya aka ke kike samu? Sai ta ce miki a'a, ai wallahi ni ma guri kaza nike zuwa, kin ji, kin ji, kin ji. To a haka ke kina ganin a gida kina tufka kina tufka, a waje kuma sai a warware miki kawai a haka a haka, saboda ita ƴar tana buƙatar wannan.
Ita rayuwar mace tana buƙatar kulawa ta kwalliya, don Alƙur'ani ma ya gaya mana mace 'yar kwalliya ce. To a duk lokacin da iyaye 'ya mace tana buƙatar wannan kuka gaza a kan shi, to daga wannan lokacin matsala ta fara. To sai a ja mata ra'ayi, sai ki wayi gari sai ki gatta da wannan, ta shigo da wannan, ta sai kiga duk wa'innan abubuwan da kika kasa mata yau gashi nan kuma ta samu. To kina tunanin gobe ba za ta ƙara bauɗewa akan wani abu ba? To don haka in kin san abu bai saba ma shari'a ba, ƴarki na buƙata, to ki ƙoƙari dukkan yadda zaki kiga kin samar mata da wannan, ta yanda har ba ta sha'awar gaya ma wani buƙatuwarta ba a waje. Ko saurayi ne, watan wata rana kin koyar da ita haka, sai kiga ta yi saurayi, amma saurayin nan bata san ta ce wane ba ni kaza ba, dan ta san in ta je ta ce baba ba ni zai bata, to me zan yi da na wani? A haka to kin ga barantana wata ran har saurayin nan ya amfani da wannan damar ya bata abin da zai kuma lalata miki tarbiyya ta, ke baki sani ba. Sai abu yayi kamari yayi yawa, zaki ji iyaye suna faɗin ai ba su san faruwar wannan al'amari ba, alhalin kuma matsalan ta fara ne daga gare ki. Dan haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sai kin yi haƙuri da kan shi wahalar da zaki sha wurin tarbiyyar su, sai kin ciyar da su, sai kin shayar da su, sai kin tufatar da su, sai kin musu duk abin da suke buƙata na ƙoƙari wurin kulawa a gare su, wanda zaki ɗebe musu kewa akan wani abu a waje. To sannan daga nan kuma kam sun miki hijabi daga shiga wuta. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito shi. Nana Aisha radiyallahu anha take ƙara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manubtuliya minal banati bi shay'in, duk wanda aka jarabta da ƴa mace da wani abu, ashe ƴa mace na cikin jarabawa. Idan aka baka ƴa mace an baka wani jarabawa, in ma ka ci in ma ka faɗi. Ta ya za a ki iya cin jarabawan Allah ya baki ɗiya mace? Ta hanyar mata waɗannan abubuwan tarbiyya, kulawa da ita, yi mata hidima irin ta addinin musulunci, tarbiyyantar da ita irin tarbiyyar addinin musulunci. Ta ya za ka faɗi idan ka gaza mata akan hidima irin ta addinin musulunci? To za ka faɗi kuma za ta zama linzamin ka zuwa ga wuta. Dan wallahi ka mutu ka bar ƴarka a bisa tarbiyya da ba ta addini ba, ta ci gaba da ɓarna tana lalaci a bayan ƙasa, wallahi kana kabari azaba ta ringa binka, bala'i da masifa zai ringa binka. Da haka waɗannan ƴan kuca-kucan ƴaƴan da muke haihuwa yanzu, tun a yanzu zaki nuna musu tarbiyyar addini, tun a yanzu zaki koyar da su, ki koyar da ƴarki shiga ta addinin musulunci, ki koyar da ƴarki tarbiyya ta addini tun tana ƙarama, ta san me ya fi dacewa a gare ni in je islamiyya. Za ta je boko, amma tun a haka ki nuna mata zahiran fa ilimin addinin nan ya hau sama akan ilimin boko. Amma kin nuna mata tun a yanzu cewar ilimin addini, ilimin bokon shine a hannu, ta dage za ta samu aiki, za ta zama dakta, za ta zama wata tsiya, za ta zama kaza, sai kiga ta taso ilimin addinin ta tana yin shi ne kawai fisha, kada dai ba a iya na sallah ba. To kin ga a lokacin ke uwa da uba kun samu rauni a nan gurin. To amma ki ƙarfafi ƴarki, a ce alhamdulillah lokacin da ƴarki za ta gama secondary school already dama tana da hadda Alƙur'ani, ta san littattafai gwargwado, ta san haƙƙin addini da yawa. To a wannan lokacin ke uwa, kai uba, kun taka matakin da za ku iya samun tsira a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Nana Aisha take cewa duk wanda Allah ya jarraba da ƴa mace, to haƙiƙa ya mishi wani irin jarrabawa, kuma ya kasance fa ahsana lahunna, sai mutum ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar, to sun mashi wani irin sutura daga shiga wuta. Rawahul Bukhari, wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi. Yace wa ma'ana afahu Allahu jalla wa ala minan nar, Allah fa kenan ya kuɓutar da shi daga wuta kwata kwata, wa salama min dukhuliha wa ba'adahu minha, kuma Allah ya sallama shi daga shiga cikin wannan wutar, kuma Allah ya nesanta shi daga wuta in dai kai ƙoƙari akan tarbiyyar ya kamata mace. Wa min ahsani suhbati banatin wajtahat fi islahinna faqad salaka tariqan min turuqil janna. Yace kai duk wanda ya mu'amalanci ɗiya mace da kyautatawa da kulawa, ya jajirce a cikin tarbiyyarta, shi fa ya kama hanya ne ɗoɗar ta shiga aljanna. Yace kawai abin da malam ya ce a yi aqilu haza, wai hankali zai iya ɗaukar wannan aljannan nan? Kullum ita muke struggling for mu samu mu same ta. To yau sai Allah ya azurta ki da ɗiya mace, sai Allah ya ce to ga aljanna kinan a cikin gidanki, in ma ka kula baba, in ma ki kula mama, in ma kuma ki samu matsala ko kuma ki samu aljanna. Don haka waɗannan hadisan dukansu ingantattun hadisai. Na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min rajulin tudrika lahu bana ibnatan fayuhsina ilaihima ma sahibatahu aw sahibahuma illa adkhalahu aljanna. Babu wani uba da Allah zai bashi ɗiya mata ya kyautata musu, ya kyautata mu'amalar shi da su, face waɗannan 'ya'yan sai sun shigar da shi aljanna. Rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin. Duk dai ci gaba ne da ƙarin bayani akan wancan hadisan na baya. Kenan dai ana ta ƙara nuna mana muhimmancin haihuwar 'ya'ya mata da kuma me tarbiyya a kansu. Dalilin da yasa na zaɓi in mana bayani akan tarbiyyar 'ya'ya mata fiye da 'ya'ya maza a nan shine mu dukan mu nan da muke halatta mata ne. Ɗaya kenan, kuma babu wanda ya fi saurin kwaikwayar ɗabi'ar uwa irin ɗiya mace. Domin kafin ɗa namiji ya kwaikwayi ɗabi'a irin ta uwa, ‘ya mace ta kwaikwayi ɗabi'ar uwa. Lokacin da kika ɗauki ‘yarki kika kai gidan mijinki, abin da kike aikata mijinta kai, abin da kike aikata a ɗakin mijinki, shi ita ma ta je ta aikata. Abin da take ganin mama na yi yau da gobe, haƙiƙa ita ma shi za ta je ta aikata, kuma ita ma in ta haifi ‘yarta shi za ta yi. Ita ma ka kenan tsatson ku zai fara zama nagari tun daga kanki har zuwa kan ƙarshen ƙarshen ki, haka zalika zai zama na banza daga kanki. To kenan yau mu iyaye mata sai mu ƙoƙari wurin kyautata mu mata mu tarbiyya da mu'amala. Akan idon ki uwa, ‘yarki za ta sa kaya niket ta fita tsirara, ke fa kina kallo a matsayin amanar da Allah ya baki akan idonki, haka za ta fita, kuma wallahi ba za ki ce mata komai ba. Ƙila uban ma ya hana, ƙila ya ce kar ta ƙara fita tsirara, ke kuma kina ganin ba za ki hana ‘yarki ta yi gayu ba, ta yi kwalliya. Kina kallo in ba ta yi hakan ba, ta ya za a ta iya samun miji? Ta ya za a yi miji namiji ya ganta ta burge shi? Kuma wallahi duk abin da aka ɓoye aka yi mai ado aka rissuna, wallahi kuma ɗan ado ɗan rissuna shi zai nemi wannan abin. ‘Yarki tana fita da sutura mai kyau da hijabi, tana sa ko bata sa ma niƙabi ba a matsayinta na budurwa, ko tana sawa ko yaya ne, amma ki sani wallahi a haka in Allah ya so ya yarda sai dai jaraba ba ta rasa mijin da za ta aura ba. Kuma shi ma mijin sai an nemo mai tsada kafin ta aure shi. Ba ku ganin abin mamaki? A har a makarantar mu an yi irin wannan, wai mutumin banza ne fa, yan shaye-shaye irin matasan gari, amma da suka tashi suka ce, malam da Allah dan duba mana ƴan ustaziya, malam mai dan saka hijabi, muna dan son mu dan yi aure, ka san an ce ku auri mace dan addinin ta, malam dan duba mana. Kuma su ga su ba mutanen kirki ba, amma me yasa ba su je su nemi waɗancan da suke yawo da su ba, suke garari da su? A'a, ai sun san su zaɓar ma ɗiyarsu, ƴaƴansu uwa ta gari. Don haka kar ki damu da sha'awata a wani duniya. Ya mace da Allah ya azurta ki da shi, wallahi ya baki kayan aras tangaran ne. In kika adana su za su yi miki ado da kwalliya a duniya da lahira. In kika sake su ko za su ragargaje su ji miki rauni. Wannan shine ka'idar. Da haka a nan gurin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna mana muhimmancin haka. Yace kuma Jabir radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man kana lahu thalathu banatin yu'wihinna wa yakfihinna wa yarhamuhunna. Duk wanda yake da ɗiya mata guda uku, ya hidimta musu, ya kare su daga dukkan matsaloli waɗanda suka shafi abin da zai iya harbar su ko ya haifar musu da matsala a lafiyarsu ko a tarbiyyarsu da sauransu, wa yarhamuhunna, kuma ya tausaya musu, domin ita ɗiya mace tana buƙatar tausayi ne da kyautatawa. Yace faqad wajabat lahul janna, ya ce haƙiƙa aljanna ta wajaba a gare shi. Faƙala rajulun min ba'dil qawm, wani mutumi daga cikin waɗannan mutanen sai ya ce, wa sanataini ya Rasulallah, har guda biyu ya manzan Allah? Qala, manzan Allah ya ce, wa sanataini, eh, har ƙwara biyu. Rawahu Ahmad, Ahmad ya ruwaito shi. Yace wa ajaban ibadullah wal ajab wal fadl laysa huna fahsab. Yace kai abun mamaki, abun mamaki bawan Allah, ba fa abun da hankali zai iya hakaito shi ba ne. Innamal ajabu ay yakunu qa'imun ala tarbiyatu banatin wasa'i fi islahiha ma annabi sallallahu alaihi wasallam fil janna. Yace kai bari ma fa ka ji wata irin ragwada da romo da zaki da abun marmari da daɗi da Allah ya zuba a cikin tarbiyyar iyamace. Ba fa iya nan ya tsaya ba, kai duk wanda ya tarbiyanci ya mace tai har ya iya ta kai shekarun balaga da sauransu, ya ce ya aurar da ita, ya ce wannan fa yana maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a aljanna.
Ba ga uwa mace, ba ga uwa, ba ga uba namiji. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar iya mace, ya kula da ita, to haƙiƙa yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Allah ya ji ɗan Kabir Gombe ya ce ni sanda na ga na haihu, na haihu, na haihu, ban haifi ya mace ba, kawai sai na ji hankali na ya fara tashi. Ya ce ban ji na da hayyaci na wai na ga na haifi 'ya'yan mata uku, sannan na ji zuciyana ta fara daɗi. To ai kila in kana da wani rauni sanadiyyar iya macen da kula da kai mata, kila sai Allah maɗaukin sarki ya kare ka sanadiyyar ta da wannan abu. Shine aka ce to ai manzon Allah wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mukbiran an hadhihi alhaqiqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai ya ba da labari yana mai ƙara tabbatar da wannan al'amari. Yace man ala jariyatan, duk wanda ya tarbiyantar da mata guda biyu, hatta yudrika, har suka isa shekarun balaga, suka kai matsayi na balaga, kana kulawa da ita, mace ta kai irin wannan shekarun, ya ce ana wa huwal jannatu ka hataini, ni da shi a aljanna kamar haka ne. Haka kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka za ku kasance kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya nuni da yatsan shi na manuni da kuma yatsan shi na tsakiya. Manzon Allah ya ce to duk wanda ya kula da iya mata, ya tarbiyantar da su, ya kula da shiga da fitan su, ba amma ba wai ka bi diddikin yarinya ba. Mun sani da a cikin bin diddiki kuma diddiki diddiki, kwaf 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 kwaf, wannan kuma zai iya sawa ka hango kuskuren da bai cancanta ma a ce sai ka magana akan shi ba. Misali yanzu ba zai yiwu a ce lokacin da yarka ta ka'ida ne dama lokacin da yarka ta isa riƙe waya za ka ringa amsa waya ta lokaci lokaci ko? To amma sai ka ce misali yau kullum wayan nan gurin ka ta ringa kwana, sai na ga waye kira ta, waye, kullum kullum haka. To kaga iya wuya sai ta canza fuska kuma ɗiyai mamadin ta yi kuma abin da ya dace, sai ta kuma neman makanta wata mafita da za ta ɓoye ma wani al'amarin. To amma abin da ake so shi charity da Bature ya ce begins at home, shi tarbiyya tana farawa ne tun daga gida. Tun tana karama kana ƙoƙari wurin nuna nusar da ita tarbiyyar addini, kana ƙoƙari wurin nuna mata halal da haram, kana ƙoƙari. To an Allah ya sa ta girman kuma ta ce ƙoƙari wurin kiyaye wannan haƙƙoƙin. A lokaci bayan lokaci ka zo ka anshi wayarta, ka dan dudduba, ka dan dudduba, eh, idan ka ga kuskure ka jawo ta, wance yin kaza da kaza ba daidai ba ne. Har in ma ta kama kila ka dan anshi waya ka dan mata warning na kwanaki, ka yi mata irin haka. Duk addini bai haramta ba. Amma misali ta fita ta tafi kasuwa an aike ta, sai ka sa sai an ringa binta a ga da mutum nawa da mutum nawa ta yi magana a hanya da kaza da kaza. To kun ga irin haka duk zai haifar da kuma wani gurɓacewar tarbiyya kuma na daban. Ya ita kuma ta canza ma salon da kuma ba za ka iya ganewa ba. To na daga cikin kulawa da tarbiyyar ya mace a haka. Yace Allahu akbar, rawahu Muslim, wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi. Mala ya ce Allahu akbar, kai Allah, Allah, Allah mai girma, ma arfa'ahu min manzilatin wa a'zamahu min ajr. Yace kai da Allah ya ɗaukaka irin wannan mazaunin kuma Allah ya girmama wannan ladan. Wallazi baina sababati wal wusta min asabi, ya ce wai menene bambancin babban yatsa da ƙaramin yatsa ne a gurin a abu? Akwai wani bambanci ne? Mannawa suke da juna, daga shi sai shi. Haka ya kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace menene bambancin wannan? Yace kai Allahu akbar, la shay'a, babu komai. Wa hadha yadullu ala sar'ati dukhulil janna, wannan fa yana nuna maka akan mabubbuga ta shiga aljanna, farin ciki na shiga aljanna, babu wani kololuwan farin ciki irin wannan. Wa ala uluwi darajati fiha, da kuma ɗaukakar daraja a cikinta. Wa ala qurban minan nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kusancin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, liman ada haqqa banatahu, ga duk wanda ya bayar da haƙƙin ƴaƴan shi mata, wa qama alaihinna bima yarda Allah, kuma mutum ya tsayu akan su da abin da Allah madaukakin sarki ya yarda akan shi. Yace qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce man kunna lahu salatu banatin, duk wanda yake da ɗiya mata guda uku, au salatu akhawatin, ko kuma ƴan uwa mata, fattaqullah, yayi tsoron Allah, wa aqama alaihinna, ya tsayu akan su, kana ma'i fil janna hakaza, ya kasance tare da ni ne a aljanna kamar haka. Wa au ma bisabahati wal wusta, manzon Allah ya haɗa tsakanin yatsan shi na tsakiya da manuni. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. A nan gurin wannan hadisin ƙarin bayani ne akan hadisi na baya. Ashe ko da baki da 'ya'ya mata, in kina da 'yan uwa mata, ko baka da 'ya'ya mata, in kana da 'yan uwa mata, za su maye maka gurbin waɗannan 'ya'yan.
Ita mace duka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da matanka so ake ka mu'amalance su da kyautatawa. Dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su mata karkatattu ne, ko ba haka ba? An halicce su ne daga karkataccen ƙashi. To a ƙarƙashin wannan sai ya zama karkace wannan tasu sai ka yi haƙuri da ita, sai ka kyautata musu. Ba ka da 'ya'ya mata, yau 'ya'yanka 10 duk maza ne, sai ka koma kana da ƙannai mata, ƙila mahaifinku ya rasu ya bar maka su marayu, sai ka kula da su, ka tarbiyyantar da su. To abin da zaka samu, yanda 'ya'yan naka zaka samu aljanna da su, haka su ma waɗanda zaka samu aljanna da su. Ta haka ashe ko baka da 'ya'ya mata, sai ka je ka bi dangi, ka ɗauko na dangi, sai ka taimaka musu, sai ka kula da tarbiyyarsu, balle a ce marayu. Ƙila ma marayu ne 'ya'ya matan, an basu suna ƙananu su biyar a gurin maman, sai ka je ka ɗauko biyu ko ka ɗauko uku, sai ka kawo su gidanka, sai ka haɗa su da su da 'ya'yanka, ka ci gaba da tarbiyyantar da su, kana kulawa da su. Ashe to duk abin da zaka samu sanadiyyar 'ya'yanka, zaka samu ta wannan hanyar. Dan haka tarbiyyar 'ya'ya mata tarbiyya ce mai matuƙar romo a cikinta, in dai Allah ya ba mu bawa iko. Ya ce don haka inna ma takunu liman istasafa bisifati allati jaddadaha annabi sallallahu alaihi wa sallam wa bayyanaha fi ta'ammul ma'al banat. Yace wannan abubuwan suna samuwa ne yayin da mutum ya yi ƙoƙari wurin cika sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance, haddada annabi, wanda manzon Allah ya keɓance su kuma tare da mu'amala da mata. Wa ma hiya hadhihi sifat? Yace wai waɗanne ne waɗannan sifofi? Inna sawabu tarbiyatul banat allati akhbara anha nabiyuha sallallahu alaihi wasallam la yanaluha illa man ijtahada tahqiq al a'mal. Yace ita fa ladar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na samun lagwada da lada idan mutum ya tarbiyyanci 'ya'ya mata, to fa ba zai samu ba sai wanda ya jajirce, ya dage, dan akwai aiki a ciki, sai ka jajirce. Ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan shine fa ahsana ilaihinna, sai ka kyautata musu, fa sabara alaihinna, sai ka yi haƙuri akan wahalar da zaka sha a cikin tarbiyyarsu, wa atma'uhunna, sai ka ciyar da su da abinci mai kyau wanda jikinsu yake buƙata, wanda suke buƙatar kyautatawa akan shi. Yace wa saqahunna, kuma sai ka shayar da su, wa kasahunna, kuma sai ka tufatan da su, min jidatihi, daga cikin dukiyar da Allah maɗaukakin sarki ya baka. Wa qala salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, manzon Allah ya ce mabaniyan shay'an min hadhihi al-a'mal, mubayyana shay'an min hadhihi al-a'mal fi haqqil banat, yana bayyana wani abu a cikin waɗannan abubuwan a cikin haƙƙin ɗiya mace. Yace yakfihinna, sai ka yi ƙoƙari wurin kare su da kulawa da su, wa yarhamahunna, sai ka tausaya musu, wa yarfiq bihunna, kuma sai ka sauƙaƙa musu abu. Malamai suka ce to anan ita rayuwar mace tana buƙatar sauƙi ne, kyautatawa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauƙaƙa ma 'ya'yan shi da matayen shi ko da yaushe. To kar ka sa ma 'ya'yanka tsanani a cikin tarbiyya, ya zama kuma ka tsananta musu. To kuma in tsanani yayi yawa, haƙiƙa akan samu akasi. To ana son ya zama a cikin tarbiyyar ɗiyanka mata, ya zama ka sanya musu tausasawa da tausayawa. Dalili shine abin da jikinsu su 'ya'ya mata zai ɗauka, jikin namiji zai ɗauka, jikin 'ya'ya mata ba zai ɗauke shi ba. To don haka idan zaki misali hukunci ne zaki ma namiji ila bulala 10, sun yi laifi iri ɗaya, mace zaka iya mata bulala uku ko huɗu ko biyar, saboda tausasawa, domin ita rayuwarta ba ta buƙatar wahala irin ta rayuwar ɗa namiji. Kuma sannan dole yayin da in akwai abin da take buƙatar ka taimaka mata a cikin shi, in shawara ce kaga tana buƙata, ka jawo ta ka bata shawara. Duk abin da ka san jikin ƴa mace na buƙata, ka mata. Mayar da yara yanzu wata zaki mata magana akan mahaifinta, sai ta ce a'a, ita ba ta da ma wani kyakkyawa alaka da mahaifinta, kila tsoron shi take ji ko mahaifiyarta. Kila yanzu wata uwar bata san menene damuwar yarta ba. Idan fa yarta na cikin damuwa, sai dai ta je ta gaya ma wasu can a waje ba tare da ta san menene matsalan ɗiyarta ba. To ashe kuskure ne yin haka. In so samu ne, shige da fice, wani damuwa na yarki a ce ke kin santa a matsayinki na uwa, ko kai a matsayinka na uba kai ka san su, kafin wannan waje da zai iya taimaka muku da shawara ya sani.
Da haka na daga ciki ya ce to dole mutum sai ya kula da wannan. Wa ahsana ilayhinna, ya ce fattaqullaha wa qama alaihinna. Manzo Allah ya ce ku faji tsoron Allah, ku tsayi akan ƴaƴanku mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa addabahunna, ku tarbiyantar da su, ku koya musu ladabi. Wa ahsana ilayhinna, ku kyautata musu. Wa zawwajahunna falahul janna, ku aurar da su to kuna da aljanna. Ayyuhal aba'il akram, ya ku iyaye waɗanda kuke masu karamci, inna hadha al-a'malu alladhi nassa alaiha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam tataqallaba ta'amulan wa takafiyan kabiran bainal abbi wal ummi. Yace wannan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jero duka suna buƙata ya kasance tsakanin uwa da uba kowa yana yi, ba wai ki ban ma uba ragama ba ko kuma uba ya ban ma uwa ragaman tarbiyya gaba ɗaya, hakan kuskure ne. Yace duka uwa da uba sai sun ƙarfafa akan shi, wata sa'idi minhuma, kuma su taimake su, minhuma ri'ayatul banat, su taimake su a cikin tarbiyyar 'ya'ya mata. Yace ri'ayatan hasanatan, kyautata mai kyau, kama qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce wa ahsana ilaihinna, ku kyautata musu. Wa aza ihsan tashtamilu, ya ce kyautata wannan ta ƙunshi abubuwa kamar haka: ta'limuhunna ahkamuddin, wajibi ne ki sanar ma ƴarki mace hukunce hukuncen addini. Tun lokacin da kika fahimci ƴarki ta fara gane tsarin Allah, tun lokacin da ƴarki kika fara umarta ta yi sallah, daga wannan lokacin ya zam duk wani matsala ta addini ke ko mai ta ga kin yi, mama wai menene wannan, ki fayyace mata, wai mama ya kaza yake, ki gaya mata. Saboda in kina gaya mata wannan abin zai fara tasiri a zuciyarta, zai fara tasiri har gaba ba za ta ringa mantawa ba. Dan duk lokacin da mutum ya shekara 7, abin da aka fara gaya mishi daga wannan lokacin, wannan abin yana zama a kwakwalwar mutum, baya manta shi har zuwa girman shi. Da haka ko babu ke ko babu kai, za ta ringa tunawa, babana tun ina karama ya tarbiyyantar da ni. Tun kina karama ki nuna mata fifikon addinin musulunci akan ilimin boko, akan ilimin wani abu, ki karfafe ta akan ci, ki nuna mata babu wasa akan neman ilimin addini, babu wasa akan tarbiyya. Ki koyar da yake tauhidi, ki koya mata kaɗaita Allah, ki koya mata ilimin aqida, ki koya mata ilimin shari'a, ki koya ma yake fita yanda addinin musulunci ta ya tsara. Yace wa ta'rifihinna bil halal wal haram, kuma ki koyar da 'ya'yanki halal da haram. Ki koya ma 'ya'yanki menene halal. Tun yaro na ƙarami, yarinyan ki mace, ki gaya mata kaza fa in kika yi shi babu kyau, kaza in kika yi shi akwai kyawu. Ki ringa gaya mata tun bata san ma meye halal din ba. Wai mama, me ake nufi da halal? A ai halal shine abin da addinin musulunci ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi. Mama, menene haram? Haram shine abin da addini bai so. Duk ki ta gaya mata tun bata sani ba, har wata ran za ta fahimci menene halal da haram din. Har in ta je islamiya ta zo ta ce miki, mama an ce yin sata haramun ne, mama yin ƙarya haramun ne. Har in kina ma ƙarya za ta iya cewa, mama ba kin ce ƙarya babu kyau ba? A makarantar mu an ce ƙarya babu kyau. Sai ki ga gaba ɗaya abin ya tafi cikin yanda addinin musulunci ya samu yake samu sauƙi a cikin tarbiyyar ƴaƴanki. Na daga ciki ya ce wa ilzamihinna bil hijabi shari'a, kuma ki koyar da ki wajabta ma ƴaƴanki saka hijabi irin na shari'a. Za ga da yawa ko a karatuna ko a karatuttuka in ina karanta littattafan da muka gabatar, zan ringa yawan kawo mana saka hijabi, saka hijabi. Wallahi daga cikin tarbiyyar addini tana lalacewa ne daga fita tsirara. Tarbiyyar ya tana lalacewa ne kai tsaye daga fita tsirara. Dan galibi shi kadangare sai ya ga mafaka sannan yake samun wurin faki. Ke akwai wanda yau in ya zo yana neman auren yakki, ke kin san kaskanci ne a gurinki da wulakanci, saboda ke kin san bai cancanta ya zo ya nemi auren yarki ba, amma sanadiyar wannan fitar da take yi ta tsirara ta tabarruji, kowane irin kadangare zai biyo ta, kowane kuda zai biyo ta, kowa zai zo ya mamaye ta. Amma idan ana ganin ta fa, wallahi ba ana wani ma na ta ce kai waccan, wallahi ai akwai kamun kai, ina ai mu ba irin gurin su muke zuwa ba, ai ba ma zai gigi ya ce zai bi ta ba. Dan ya san tun a titi dai in ya mata magana, ƙurar da ta ba ma zai ma mata maganan ba in Allah ya in dai yake tana shiga ta mutunci. Amma ko da ya ganta zai ce ya wane, ai ga irin mu, ga tsaran mu a can, zo mu dan je. Kuma ke a nan wai takama ke wai ke mai tarbiyya ce. To ai kin ga ba za ki iya ɓoye ba, ki iya ɓoye wani abu daga gare ki ba, domin komai ya bayyana a gare su.
Da haka shi tarbiyya tana farawa bayan abinki na gida, to kuma sai siga fitar ɗiyarki waje na daga cikin abin da ke tabbatar da kalar tarbiyya da ku iyaye kuka bata. Malam ya ce wa min hunna min at-tabarruj was-sufuri, ya ce daga cikin wannan akwai tabarruji da fita tsirara da wulakantar da kai da 'ya'ya mata suke yi, kama ƙara jalla wa'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa istijabar nabihi, da zuwa ga annabin shi, wa qad istajaba salawatu rabbi wa salamuhu alai, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karɓi wannan abin da Allah madaukakin sarki ya bashi umarni, yace ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allah maɗaukakin sarki yake ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ne saka hijabi, umarni ne kai tsaye tun daga Alƙur'ani mai girma. Ashe idan kika ki saka hijabi ba ki isawa dan ki bari dan ki bata ma wani rai ba, kin ki saka hijabi ne ba dan komi ba sai dan ki me ki wulakantar da kanki, ki wulakantar da tarbiyyar ƴaƴanki, ki wulakantar da tarbiyyar addinin musulunci, ki ce Alƙur'ani baki karɓi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ba. Yace Allah maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, kulli azwajika, ka ce ma matayenka, wa banatika, da ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minin, da kuma ƴaƴan matan muminai gaba ɗaya, yudnina alaihinna min jalabibihin, cewa su doka hijabai, su lulluɓe hijabai tun daga kawunan su har kafafuwan su. Yace su doka hijabai a cikin jikin su, zalika adna ay yu'rafna fala yu'dain, hakan shine yafi kaiwa zuwa ga a iya gane su cewa wa'innan fa mata ne masu tarbiyya ne kuma ba za a cutar da su ba. Ashe rashin sa hijabi na daga cikin sifar da zamantowa ba mumini ba, amma mumini daga cikin sifar shi akwai saka hijabi. Don haka ya kamata mu kula mu kiyaye wannan. Ya ce Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da haka. Ya ce da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yarfiqu bihunna, kuma dole ne ka ringa tausasa ma ɗiya mata, ka ringa taimaka musu. Ya ce wa kaza ijtihadi fi tanmiyati sifatil an anwitha wa tarsikiha fi nufusihinna ila ghairi dhalika min almutaqalibat at-tarbiyyati allati la budda minha libanat wa min nazari fi sirati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam yace daga cikin haka akwai ƙoƙari da mutum zai yi da wasu irin sifofi da mutum zai kula da su wurin da zai zama alamu na tausasawa zuwa ga 'ya'ya mata. Yace kamar haka in muka yi dubi zuwa ga tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yace ra'a ajaban fil ihsan ila banati, wallahi zamu ga abun mamaki yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kyautata ma 'ya'yan shi mata, wa ta'amulatin bi ainihinna, da kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalar su a cikin dukkan wasu irin hidimomi, min husnul istiqbali lahunna, ta yanda manzon Allah yake kyautata fuskantuwar su zuwa gare shi, wa idkhalus sururi alaihinna, da kuma saka farin ciki zuwa ga zuciyoyin 'ya'yan shi mata. Bal kana sallallahu alaihi wasallam ya atamihunna ala ba'd asrarihi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma fa yana gaya ma 'ya'yan shi mata wani sirrin shi, sirri ne ‘ya'yan shi, sirri ne wanda yake ɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma uba a matsayin shi na uba zai kira Nana Fatima ya gaya mata. An ce ne wata rana ana zaune, sai kawai ana ta fira tsakanin manzon Allah da iyalan shi gaba ɗaya, sai ga manzon Allah ya yi haka, sai ya raɗa mana Nana Fatima wata magana. Yana gaya mana na Fatima wata magana, kawai sai take cewa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai yana na Fatima ta kama kuka, ta kama kuka. Sai can kuma manzon Allah sai ya ƙara gaya mata wata magana, sai ta kama dariya, ta kama dariya. Sai na Aisha radiyallahu anha take cewa ki gaya min me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki. Ta ce wallahi ba zan bayyana miki sirrin shi ba. Sai bayan manzon Allah ya rasu sa'an nan take ba ta labari, sa'an nan take ce mata ai manzon Allah ya gaya min cewa wafatin shi ya kusa, ya kusa mutuwa, dalilin da yasa na kama kuka.
Dariya ta biyu kuma ta ce dalili shine manzon Allah ya gaya mani cewar ba na ji daɗi ba idan na kasance ni ce mace shugaban mata a cikin aljanna. Ta ce wannan abin shi yasa na kama dariya. Kenan wannan wani sirri ne da manzon Allah yake banta a gare shi, amma ya gaya ma 'ya'yan shi, kuma 'ya'yan ma mata, saboda me? Saboda ya faranta musu zuciya, saboda abu ne wanda yake bance shi. To kai ma uba ko ke ma uwa za ki kira 'ya har shawara ma ki yi da su duka. Gashi na ya tabbata manzon Allah yana yi da 'ya'yan shi. Dan haka ki nuna ma ya kar ka yadda ko kar ki yadda uwa ƴaƴanki su ringa jin tsoron ki. Akwai matsala a wannan, har suna jin tsoron ma su fuskance ki da wata matsala. Yace kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance lihullil khalafati zawjiyya bainahunna wa baina azwajihinna in wujidat. Manzon Allah yana daidaita tsakanin ƴaƴan shi da mazajen su, zai shiga zai je har gidan mazajen su ya je, kuma idan saɓani ya samu manzon Allah ya je kuma ya daidaita tsakanin shi da ƴaƴan shi da abin nan mazajen su, tun manzon Allah yana yi. Yace wa yafrah bi furu'ihinna, kuma manzon Allah yana farin ciki da farin cikin ƴaƴan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa ƙwarai da gaske akan ƴaƴan shi sun yi rayuwa ta daɗi da amincewa tsakaninsu da mahaifinsu. Yace ilaikum hadhal mawquf, ya ce a nan gare ku wannan matsaya. Yace taqulu Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha tana cewa Allah ya da ita, ma ra'aitu ahadan ashbahu samtan wa dallan wa hadiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi qiyamihi wa qu'udihi min Fatima bint rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Tace ban taba ganin wani wanda ya kai manzon Allah yake kamanceceniya iri ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin shirin shi, a cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a cikin tsayuwan manzon Allah, a cikin zaman shi, kamar yadda Fatima take kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun san dalili shine yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jata a jika, ya sanya ta kwaikwayi ɗabi'a mai kyau daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya sanya duk wani abu da Annabi Muhammad yake yi ita ma irin shi take yi. To ashe yau in ke uwa kina da wata tarbiyya da kike son yarki ta kwaikwaya, jan ta ki ringa yi a jika, kuna tare, kuna tare, kuna tare, sai ki ga an wayi gari wata ran sai a ce wance kamar mahaifiyarta, ai yanayin tsarin maganar ta irin ta mahaifiyarta, ai addinin ta irin na mahaifiyarta. Allah ya ji kan Malam Jafar da rahama, Allah ya lullaɓe kabarin shi da rahama. Yar shi Malama Zainab gashi nan yanzu tana gabatar da karatuttuka na addini, amma in ka kalle ta sai ka ga yadda ka san shi kake gani. Dalili kam an ce ko a lokacin da yana raye babu yadda ya ja a jika kamar ita, ya kula da ita, saboda lokacin tunda tana yan matashiya ta taso ga ta ita ce babba a matan, tana da yayye maza ne samanta, to sai ya bata kulawa, kulawa ta haƙiƙa. Tana can ƙasar Saudiya Allah ya mishi rasuwa, amma mai ta shiga bakin ciki da tashin hankali. Ta ce dalili saboda babu wanda ya kai ni shakuwa da mahaifina, har wani babi na sirrin mahaifina na sani, yakan yi wasiƙa ya rubuta ya aika min da ita in karanta in ajiye a matsayin abin tunawa ga mahaifina. Yau gashi ta wayi gari babu shi, kuma Allah ya sa bayan shi ya albarkaci bayan shi. Silan me silan fa tarbiyyar da ya bata, Allah ya jibinci lamarin shi yau har ta zama abun farin ciki a idanun al'ummar addinin musulunci gaba ɗaya. Na haka wallahi akwai aiki ja a gaban mu. Karki tunanin aiki ba ta zama irin ta ba, wallahi za ta zama, labudda in dai kin jajirce. In kin ƙarfafa ko bayan baki kin mata da shekara 18 ko 20, wallahi wannan tarbiyya ta ci gaba da bibiyar wannan yar, har ta ci gaba da bibiyar ta har ta kai age ɗin da za ta zama abin da addini zai ringa alfahari da ita. Don haka tarbiyyar 'ya'ya mata abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wahala idan kin yi sakaci a cikinta. Don haka Nana Aisha take cewa wa kanat ay Fatimatu idza dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ita fa na Fatima in ta shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qama ilaiha qabbalha, manzon Allah ya kan je ya taro ta ya sumbace ta, wa ajlisaha fi majlisahu, kuma ya zaunar da ita inda yake zama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mata haka. Ashe ke ma yau in so samu ne ƴaƴan ki su iya in sun dawo ki je ki taro su. Dama daga cikin sifa na tarbiyyar tara akwai tarbiyyar da ake buƙata. Kada a ce mutum ya zo shi saboda matsayin shi da girman shi in ya zo ne sai ku miƙe, sai ya zo ya zauna sannan ku ku zauna. Wannan baya cikin tarbiyyar addini. Amma abin da addini ya koyar, idan mutum ya iso guri ku je ku mai marhabin marhabin lale. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tarar a wa'inda yake farin ciki da zuwan shi, hatta 'ya'yan shi.
Kuma ka kawo mutum, ka rungumo shi, ka zo da shi inda dai mutum ya halatta a gare ka, ka zo da shi inda kake zama, ka zaunar da shi, na daga cikin sifar yadda manzon Allah ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi. Ya ce don haka kaza ayyuhal aba, yana rufewa da cewa ya ku iyaye, faltakun mu'amalatul abbi li banatahu, ku kasance kuna mu'amalantar 'ya'yanku mata da mu'amala mai kyau. Ya ce wa farhun bi qudumihinna wa ikramihinna, kuma ku ringa farin ciki da gabatowarsu da kuma girmama su. Lashima'u minhunna aw tadliq zawjati min ajlihinna, kada ya zama a gurin ku ne za su ringa kwaikwayon mummunar ɗabi'a, kuma kar ya zama ku iyaye silar ku ne za ku ringa kashe ma 'ya'yanku aure. Ko ba haka iyaye su za su zama silar kashe ma 'ya'yansu aure. Dan haka malam ya ce kar ku zama irin haka, ya zama ku kullum gurin daidaita 'ya'yanku kuke. Dan haka ku zama mutane na gari. Malam mun ma zo ƙarshe, ya ce fa innal banati hibatun, domin fa ita ɗiya mace wani irin kyauta ce. Wa hunna babun min abwabil hasanat, kuma mata suna daga cikin ƙofofin kyautatawa. Wa kaifa yukrahu al-abu banatahu wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wai ta yaya iyaye za ku kyamaci ƴaƴanku mata bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la takrahul banat, kada ku kyamaci ƴaƴanku mata, fa innahunna mu'unisatun ghaliya, domin su fa ƴaƴa mata haƙiƙa wasu abin ɗeba kewa ne masu tsada. ‘Ya'ya mata, saboda yanzu ɗa namiji zai tafi ya bakki, amma ‘ya mace kullum tana kewaye da ke. Yau ko jinya mutum ya kwanta, wallahi in bai da ‘ya'ya mata sai a tausaya mishi. Iya macen nan ta baro ‘ya'yanta 10, ta dawo ta tasa babanta ko ta tasa mamanta, tana kulawa da shi wurin ya ci ya sha, a nan fa zai yi bayan gida, a nan zai yi fitsari, amma za ta mai hidima, ta mai komai. ‘Ya'ya maza wani zai yi, amma sai dai ya ce me ya nemo hidima ‘ya'yan shi ma ba ta ma bashi ya iya zama ya ce shi zai ringa hidima da kai ba. Da haka na daga cikin hikimomin Allah maɗaukakin sarki da ya ɗaukaka mata akan maza. Ya ce wa hadha wasafa haqqul wa waqi'u fi sha'anil banat, fa innahu mu'nisatun aba'ihinna al-ghaliya ala qulubi aba'ihinna wa ummahatihinna. Yace hakan ne daga cikin sifar da Allah madaukakin sarki ya sifanta iya mace da shi, domin ƴaƴa mata suna daga cikin abin ɗebakewa mafiya tsada a zuciyoyin iyayensu da iya da mahaifiyarsu mace da namiji. Yace fahfazu ri'akumullah, yace ku kiyaye kiwon da Allah madaukakin sarki ya baku, hibatu rabbikum min banati wa akhawat, ta hanyar kulawa da kyautar da Allah ya baku na ‘'ya'ya mata da kuma ‘'yan uwa mata, wa ammat wa khalat, da kuma ƙannan mahaifi mata da kuma ƙannan mahaifiya mata. Yace fa zalika anfa'a lakum wa arda li rabbikum, hakan zai amfanar da ku kuma zai sa ubangijinku ya yarda da ku. Wa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad adda wa amal shay'an min qaulillahi ta'ala, haƙiƙa ya bayar da yayi aiki da abin da Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Dan haka idan kuka yi haka za ku kare kanku, za ku kare iyalanku daga wuta. ‘Yan uwa, a nan ƙarshen littafinmu ya ƙare. To a ƙarƙashin wannan ina fatan ya zam zuciyoyinmu sun cika da natsuwa akan ‘ya'yanmu mata, kuma ina fatan ya zam zuciyoyinmu sun cika da shauƙi na son mu gyara tarbiyyar ‘ya'yanmu mata da ƙoƙari da himma akan ganin mun daidaita su akan bin tsari na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilmantar da su da ilimin addinin musulunci. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya shirya mana da zuri'ar mu baki ɗaya. Allah da ka azurta mu da iya maza da mata, Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar da su. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu zuri'a ɗayyiba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.